Sai baban da farko da ya ji mafarkin take baban ya gane mafarkin, saboda annabin Allah ne, shine mafi girman masana a duniya a lokacin. Kafin ya fassara mafarkin ga yaron, sai ce, ya bunayya, ya kai ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka riƙa karanta mafarkinka ga ‘yan uwanka, wannan mafarki kar ka gaya ma ‘yan uwanka. Fa yakidu laka kaida, da sun ji mafarkin nan to za su riƙa kulla ma makirci daban-daban, saboda su za su gane kana da daraja a gidan nan sama da su. Ai mafarkin ba wani mai wahalan fasara ba ne. Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafarki ga taurari 11, ga rana da wata sun yi sujuda gare shi. Gidan Annabi Yaqub kuma sai ya zo da wannan tsari, ga Annabi Yaqub, ga matarsa, ga kuma yara 10. Kaga ya nuna cewar gidan ne. Annabi Yusuf ya nuna gidan gaba ɗaya za a zo ana sujuda gare shi, wanda duk ya ji mafarkin nan ya gane. To kar ka fassara, kar ka gaya ma wani wannan mafarki, wannan mafarki kar ka gaya ma wani. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, lalle shi shaytan mai tsananta kiyayya ne a bayyane ga dan adam. Don haka kar ka yadda a samu abin da zai shiga tsakaninka da ‘yan uwanka. Kuma wannan aya tana karantar da mu na farko, idan ya zama akwai wata ni'ima da ta same ka, to ka yi ƙoƙarin ɓoye ta, saboda wato hatsari na hassada, wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah. Akwai hadisin Mu'azu dan Jabal wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa ista'inu ala najahil hawa'iji ko injahil hawa'iji bil kitmani, idan kun samu biyan buƙata to ku ɓoye. Manzon Allah ya ce duk sa'ilin da ku samu biyan buƙata to ku ɓoye ni'ima. Kafin ka samu dukiyar, in ka haɗu da aboki, don Allah ya taya mu addu'a, akwai dai abin da ya dame ni. Amma idan an samu biyan buƙata ya kai shiru, dai ka zo ka bai kyauta, malam ga wannan fa. Ba zuwa za ka yi ka gaya mar cewa ai an samu biyan buƙata, a'a, shiru. Sai dai ya ga ka canza takalmi, ya lafiya, to ka san masa nashi ka bashi. Manzo Allah ya ce fa inna kullazi ni'matin mahsudun, saboda duk wani wanda ke da wata ni'ima ana mar hasada. Ni'ima ba ta rabuwa da hasada. Kaga ya dace da abin da Annabi Yaqub yake gaya ma Annabi Yusuf alaihi salam, la taqsus ru'yaka, saboda wannan mafarkin ni'ima ce daga Allah, ni'ima ce ga Annabi Yusuf alaihi salam. Idan ka bayyana wannan mafarki ga ‘yan uwanka, to fa za a wayi gari za su kulla ma makirci. Ya dace da abin da shi ma manzon Allah ya gaya mana, mu riƙa ɓoye ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala idan ya zama akwai tuhuma, akwai tunanin za a yi mana hasada. Amma idan babu wannan tunanin fa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Idan babu fargaban akwai hasada, to yana da kyau ka sanar da ni'ima. Idan babu fargaban akwai hasada, saboda zaman ka da mutane zaka gane ko zaka riƙa ji a jikinka wani ba mai hasada gare ni ba ne, saboda shakuwar da kuka yi da mutum, wannan ba laifi ba ne, ko kuwa saboda wani mahaifinka ne, wani ɗanka ne, kaga ba zai yi wa a ce mahaifi yana hasada da ɗansa ba. Ya zama ka samu wata ni'ima amma baka sanar da babanka ba, wannan bai dace ba. Ni'ima ana ɓoye ta ne ga wanda ake ganin hasada za ta iya fitowa, ko akwai alamarta, kuma a gidan Annabi Yaqub akwai alamar hasadan za ta iya fitowa.